التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka na Riyadus Salihin a wannan babban masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya, wanda yau insha Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi na Riyadus Salihin. Yau 15 ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi hadisi na huɗu a cikin kitabun Riyadus Salihin, babin da ke magana akan ikhlasi da yin abu dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace: wa an Abi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu qala: kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, فقال: إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر. رواه مسلم. ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Wannan hadisin hadisin Imam Muslim ne, hadisi na 1911, riwayar Anas dan Malik, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo. Wal hadisu muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Sai dai akwai ɗan saɓani tsakanin lafazin Bukhari da Muslim ɗin, shi yasa ya bambanta mana a cikin riwayar idan kun lura. Amma saɓanin riwayar Bukhari, lafazin Bukhari da saɓanin lafazin Muslim baya hana a cewa hadisin muttafaqun alaihi, saboda ma'anar iri ɗaya ne, babu wani bambanci, kamar yadda Imam al-Hafiz ya faɗa a cikin Annukat ala Muqaddimati Ibn Salah. Abinda hadisin yake nufi, Jabir dan Abdullah, Abi Abdullahi Jabir bin Abdullah, Abi Abdullahi alkunya ce ta Jabir dan Abdullah. Mun yi bayani a baya cewa su salaf, magabata na ƙwarai, galiban ana kiransu ne da alkunyarsu. Babu ɗaya daga cikinsu face zaka ga yana da alkunya. Da haka Jabir ɗan Abdullahi alkunyarsa Abu Abdullahi, ya yi wa babansa ne takwara. Kamar mutum yana da uba wane sunan shi, to zai iya sa wa ɗansa na farko ko na biyu ko na uku sunan baban shi. Abu Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari mutumin Madina ne. Babansa shine Abdullahi bin Haram. Baban Jabir ibn Abdullah shine dattijo cikin dattawan sahabban nan da wata rana za a tafi yaƙin Uhud ya kira shi, ya ce da shi: "Ya kai ɗana, za mu tafi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ina jin a jikina ina cikin waɗanda za a kashe su, ba za su dawo gida ba. Haka dai nake ji alamar kamar dai zan yi shahada, ba zan dawo gida ba. Don haka idan na mutu, ka yi kaza, ka yi kaza wa ‘ya'yana, wa ƙannanka, da kaza da kaza da kaza da kaza." Abun mamaki, ana tafiya yaƙin nan, insha Allahu, wato kafin a je ko ina yana cikin sabon farko da aka fara kashewa. Kaga wannan yana nuna mana wato walittakan wasu daga cikin sahabbai, walittakan ta bayyana ƙarara tun kafin su bar duniya ma Allah ya sanar da su.
Cewa wala Allah zai iya ɗaukar ransu. Kuma wannan yana nuna mana imani irin na sahabbai, a ce mutum ya ji a ransa cewa in ya je wannan wuri zai mutu, za a kashe shi, amma ya ci gaba da tafiya saboda neman yardar Allah. Allah ba mu irin wannan imani. Mu ko mutum tsorata zai yi ko wata 'yar matsala zai samu koya ma sai ce ya fasa zuwa. Amma shi wannan kaga da yake shahadar yake nema, aljanna yake nema, ita ce gaba da komai a wajensa, ya tafi kuma an kashe shi din. A riwaya ake cewa an yi shekaru da dama, wata rana a Madina, a Uhud kenan, aka yi wani ruwa ya zo ya bi ta kabarin makabartar Uhud ɗin nan, duk ya kwashe ya tone kabarurrukan nan, gawawwakin mutane wasu ma ruwa ya tattafi da su. Abun mamaki, da aka zo sai aka tarar da kabarin baban shi Jabir ibn Abdullah, shi wannan Abdullahi bin Haram, aka tarar da kabarinsa, ga likkafaninsa gashi a cikin kabarinsa, gashi ruwa ya buɗe, amma yanda ka san yau aka binne shi, komai a jikinsa ba abin da ya canja, likkafanin sabo kal, ƙasa ba ta lalata shi ba, bai riɓe ba, jikinsa ko ƙwarzani ba abin da ya a jikin shi, ga alamar murmushi a tattare da shi, ga alamar jini da aka sare shi aka kashe shi, duk gashi a jikinsa. To yan uwana, waɗannan su ne waliyai na haƙiƙa. Wannan ita ce walittaka ta tabbas mai garanti. Haka aka ɗebi ƙasa aka lulluɓe shi aka mai da shi. Daga nan malamai suke cewa akwai bayan Allah da Allah yana tsare musu jikinsu kamar yadda yake tsare jikin annabawa. Asali annabawan Allah su ne waɗanda in sun mutu ƙasa ba ta cin naman jikinsu. Annabi duk shekaru, duk daɗe wanda zai yana nan. Yanzu da za a buɗe kabarin wani annabi cikin annabawa, za a tarar da shi yadda yake, amma ni da kai babu garanti. To amma wasu daga cikin bayan Allah, Allah yana zaɓen su sai ya ba su wannan falala, ya ba su wannan matsayi. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi gaza, a cikin wani yaƙi. Wannan yaƙin shine yaƙin Tabuka ne. Fi ghazatin ay fi ghazwati Tabuk, kamar yadda ya zo a wata riwaya ta Anas dan Malik. An je yaƙin Tabuka. Jama'a, yaƙin Tabuka an je amma ba a yi shi ba. Da aka je kafiran tsorata suka yi suka gudu, amma duk wani kimtsi da shiri da annabi zai yi an tafi. Har ma aka zargi waɗanda ba su je yaƙin ba, amma da aka je haka aka dawo, ba a kashe kowa ba, ba a yi magumurzu ba. To shi yaƙin Tabuka yaƙi ne wanda yake yana da tarihi ƙwarai da gaske. Tabuk ɗin nan gari ne har yanzu yana nan, daga Madina a mota za ka hau ka je, za ka ji ana Tabuk, Tabuk, Tabuk. Nan annabi ya tafi a je a fafata, amma ba a yi ba. Abin da ya sa ne wannan bayani shine akwai tarihi da kisoshi da ake faɗa. Ai a yaƙin Tabuka Sayyidina Aliyu ya nuna jarumta, an zo ana ɗaura masa kayan sama na yaƙi ma yana yayyanke mutane, gashin jikinsa yana yankan mutane, ya yi kaza, in yi haka sai zubar da kafurai dubu kaza. In yi wani makaho da ya zo ya ta bayanin yaƙin Tabuka nan ya sa mutane kuka. Ai an tuno shi ko wani makaho mai iya ba da labari, Allah ya masa albarka. To duk labarin nan da ya bayar duk ba haka ba ne. Amma dai ya sa mutane kuka. Ko ni wallahi zan iya tunawa, ba zan ɓoye muku ba, da ina kunnawa muna yara wallahi mu ta jima mai muna Allahu akbar, har kuka ake yi. Ni dai ban taɓa jin wani makafo mai iya ba da labari a yaƙi dai irin makafon da ya ba da yaƙin Tabukan nan ba. Ba za ka taɓa cewa ba a yi ba, amma bincike na ilimi sai ya tabbatar daga abin da ya faru. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma abin da ya sani ne ya faɗa ko? Eh, Allah ya ba shi lada. To lokacin da aka je yaƙin, sai annabi yake cewa na sani inna bil Madinati la rijalan. A Madina a yanzu haka, mu muna Tabuka, amma a yanzu haka a Madina akwai mazajen da masirtum masiran, babu wani tafiya da za ku yi. Abinda ake nufi wato ba inda za ku taka ku yi tafiya ku je, wala qata'tum wadiyan, ba wani kwari da za ku tsallaka, illa kanu ma'akum, face suna fa tare da ku fa, gangan jikinsu baya tare da ku, amma niyoyinsu Suna tare da ku. Daman hadisin ko babin yana magana ne akan kyautata niyya a cikin aiki. Illa kanu ma'akum, face suna tare da ku. Me yasa ba su zo kuka gansu da gangan jikinsu ba? Habasahumul marad, rashin lafiya ne ya riƙe su. Da da lafiyarsu da da su za a je a fafata. A nan abin da ake nufi, sun so a je yaƙin Tabukan nan da su, amma ciwo ya hana su je. Kenan wannan yana nuna rashin lafiya uzuri ne babba, dalili ne mai girman da yake hana mutum ya yi wata ibada mai girma irin jihadi ko meye ma da ka sani. In dai mutum ya ce bai da lafiya, yana da uzurin da a ɗaga mai kafa, ko a ma'aikata, ko a wuraren kasuwanci, ko a wuraren mu'amaloli. In dai aka ce ai wani bai da lafiya bai fito ba, to sai ai mai uzuri. Amma annabi ya yi acknowledging niyyarsu, ya yadda da niyyarsu fa. Ya ce duk inda za ku shiga, duk kwarin da za ku tsallaka, duk inda za ku haura, illa kanu ma'akum habasahumul marad, suna fa tare da ku, kawai rashin lafiya ne ya tsare su. A wata riwayar illa sharikukum fil ajri, sai face sai sun yi tarayya da ku wato a cikin lada. A wata riwayar sharakukum fi thawabi, abinda ake nufi da sharikukum ai sharakukum fi thawab, duk ladan da kuka samu sai sun samu. Wannan yana nuna cewa ashe akwai wata ibadar da za ka yi wani bai yi ta ba, in dai yana da niyya mai kyau sai Allah ya ba shi lada irin ladan da ka yi. Yanzu misali, wani ya zo ya raba muku miliyan 100, duk ya ba ku kuɗi kuna ta murna. Ni ma na yi niyya da ina da kuɗin nan da na raba muku 100n nan, ya ka gani? Sai mai tarayya da shi, ya samu ni ma na samu. Ko bai zai yiwu ba ne? Duk abin da mutum ya niyyata yana so zai yi, wani uzuri ya hana shi ya yi, to Allah sai ya ba shi lada. Ka shirya za ka je aikin hajji, ka biya kujera ko ka haɗa kuɗinka za ka biya, kurin sai jami'a ta sa maka jarrabawa ta ƙarshe, a lokacin kuma za ka tafi aikin hajji. Shikenan, ka yi haƙuri ka ajiye zuwa aikin hajjin, ka yi jarrabawan nan don ka kammala lafiya. Amma fa ka sani, duk wanda ya hau Arfa a wannan shekarar, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, kana da lada kuma ga kuɗinka aljihu. Habasahu menene? Al'imtihanu. Me ya hana shi ya je aikin hajjin nan? Jarrabawa ita ta hana shi ya je. Duk wani aikin alheri da ka sani kayi niyya za ka yi, ba ka yi ba, wani uzuri ya hana ka kai, to kana da lada. Kayi niyyar ka dafa mutane abinci, ka kai musu, ka taimaka musu, yaya aka yi sai aka aiko maka mahaifiyarka ba ta da lafiya, an kai ta asibiti. Don haka wannan shagalin ya ɗauki hankalinka, wuf ka tafi ka manta mutane suna can suna jiran za ka ba su abinci. Kana da wannan ladan, me yasa baka je kai ba? Wannan kulawa da mahaifiyarka shi ya riƙe ka. Wa is ala zalika, kai ta kiyasi akan haka. Duk wani abu da ka sani, in dai kayi niyya mai kyau, kar ku manta muna magana ne akan husnun niyya, al-ikhlasu fi niyya, yin aiki dan Allah. In dai dan Allah kai niyya, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya baka lada. Ka tara kuɗi, kana ta buri zaka gina wani zabgegen masallacin juma'a a garinku, ka gama shiryawa, kana so za ka yi wannan, kwatsam sai wani ciwo ya maka, ana kai ka asibiti aka ce Alhaji fa sai dai haƙuri, Alhaji yau ya cika. Amma Alhaji ya yi niyya zai yi aikin alheri. Duk wanda ya zo gina wannan masallaci, to kai ma sai Allah ya baka lada na gina wannan masallacin ko da baka gina shi ba. Wannan misalai ne nake ta buga muku da yadda za ku iya ganewa wannan hadisin abin da yake so ya nuna mana. Ina fata ana fahimta. Malam ya ce Allah ya manzo Allah ce rijalan, rijalan din ana nufin wato wasu mazaje cikin sahabbai. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Wani lokacin shari'a akan ce rijal kuma a ce nisa. To a nan hatta mace ma da take da kyakkyawan niyyar ta je wannan jihadi ba ta samu zuwa ba, ita ma tana da irin ladan da namiji yake da shi saboda ta yi niyya za ta je. Abinda ake ba wa mata insha Allah za ta samu. Wa rawahu al-Bukhari an Anas, a riwayar Bukhari daga Anas ne ya ce raja'ana min ghazwati Tabuka, mun dawo daga yaƙin Tabuka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun dawo daga yaƙi, tabbas wanda bai yi bincike sosai ba zai ɗauka a to ai an je an yi yaƙin an dawo.
Tare da Annabi sai ya ce inna aqwaman khalfana bil Madinati, ai akwai wasu mutane a bayan mu a Madina, ma salakna shi'ban, babu wani wato saƙo shine shi'ib, abinda ake nufi babu wata hanya tsakanin duwatsu. In an ce shi'ib ana nufin hanya da take tsakanin wato duwatsu guda biyu, lungu na hanyoyi da ake samu a daji, ko wani kwari da za mu bi, wala wadiyan illa wa hum ma'ana, face waɗannan mutane suna tare da mu. Habasahumul uzru, uzuri ne ya riƙe su ya hana su zuwa. Ashe wannan yana nuna shari'a tana iya karɓan uzuri, ko Allah yana karɓan uzuri. Wani me yasa baka yi kaza ba? Wallahi jama'a ina da uzuri, mutane ku yi mun uzuri. Me ya faru? Wallahi iyali na aka kai asibiti aka kwantar da ita. To ya mun yi alkawarin za a zo mitin ƙarfe kaza baka zo ba. Ina da uzuri. Jama'a ku rinka karɓan uzuri. Malamai suka ce duk mumini na ƙwarai, kamar yadda ya zo a riwaya, yana ba wa ɗan uwansa uzuri irin uzurin da yake ba wa kanshi. Idan wani abu ya faru, abu na farko da ake so ka yi saboda ‘yan uwantaka ta musulunci, in wani abu na rashin kyauta ya faru, wani aka ce wani yayi, abu na farko da ake fara mai uzuri. Kai, wani ya je ya zazzagi wani, ya ci mutuncin wani. Kada wani ya ce a ai dan iska ne, dama mara mutunci ne, ku ne kuke ganin sa dama mutumin kirki, ni na riga na san shi. To sai a bashi uzuri, a ce a a ko dai zuga shi aka yi, ko dai wani ne ya je bashi labari na ƙarya akan wani, ko kuma dai an samu dai wata matsala, amma wane to alal aƙalli kaga kayi mai hanzari, wataƙila ɗaya daga cikin hanzarin da ka faɗa ya hau, wataƙila kuma bai hau ba. Wane ya je ya buge 'yar mutane a hanya, ai ɗan iska ne, daman gudu yake da mota, bai da mutunci. A'a, to ko dai bai ganta ba ne, uzuri. Ko dai birki ne shanye masa, uzuri. Ko dai wani ne ya daki motarsa shi ma bige ta, uzuri. Shi mumini, yan uwana, muna karatu ne don mu yi aiki mu gyara mu'amalolin da ke tsakaninmu. Shi mumini kullum yana ƙoƙarin ya ba wa matarsa uzuri, ko ya ba wa abokinsa uzuri, ko ya ba wa mahaifinsa uzuri, ko ya ba wa ƙaninsa uzuri, ko ya ba wa ɗalibinsa uzuri, ko ya ba wa malaminsa uzuri, ko ya ba wa abokinsa uzuri. Mumini duk inda yake yana ba da uzuri, kuma idan an yi mai uzuri yana karɓa. Yanzu wannan ai annabi ya san akwai munafukan da su ba sa zuwa yaƙi kwata-kwata, amma ka duba ana ambatan su ya ce habasahumul uzru, amma kaga bai faɗi uzurin ba. Da za mu yi wannan, da mun zauna lafiya da junanmu. Da mutum zai rinka ba wa matarsa uzuri, da ya daɗe da zaman lafiya da matarsa. Zai iya yi wa mace ta yanka maka rashin kirki, ka ce ai kayi waya kayi magana, kar faɗin dawo baki ba jiya. Wallahi malam sai ka dawo sai ka tarar ta ce oh wallahi na manta wani, oh ya haƙuri, sai ta tafi. In wani ne sai zagi sai ashar, ko ya zuciya ce baranci ba. Amma wani zai ce a baƙi ta yi, na mata uzuri, baƙin ne suka ɗauke mata hankali. Amma wannan ba kowa yake iya yi ba. Daman shi ba da uzuri, kurama'u masu karamci manya a cikin mutane su ne suke iya ba da uzuri. Ko a cikin abokananka, mai dattijantaka, mai mutunci, mai son zaman lafiya shine yake baka uzuri. Kuma ku lura da wani abu guda, in wani abu ya faru aka je ana zagin ka, ana cin mutuncinka a dandali ko cikin abokanai, sai aka zo aka ba da labari aka ce amma kowa ne ya ce shi gaskiya yana maka uzuri, kawai ya san dole akwai wata matsala, ko da bai san uzurin ba, kawai ba da ka kai wannan abun ba, ba da ganganci kai wannan abun ba. Wallahi malam sai ka ji ce ashe wani masoyina ne. Amma yau malam muna duniya ce ta rashin ba da uzuri kwata-kwata. Kawai in kai laifi, ka yi laifi kawai. Maganan ma a tono wai a ce a baka uzuri ma bata taso ba. In wani ya baka uzuri kuwa zai iya yiwa a yi masa wata mummunan fassara, ko dai kaza ko dai kaza ko dai kaza. Ya kamata mu bawa kawo kanmu uzuri, mu bawa shugabanninmu ma uzuri, mu bawa kaza. Yanzu misali malam, mun jarraba mun gani a ƙasar nan babu wani shugaba Da ya zo yana kamfen, kafin ya hau kujerar nan sai ya yi wasu alƙawarura masu nauyi, alƙawarin da ko mala'ika ne ya yi shi sai ya shirya kafin ya cika shi, wallahi. Amma abun mamaki malam, za su yi ta wannan alƙawarka, amma wallahi suna shigowa ofis ɗin, wani abu ne yake zuwa ya rufe ƙwaƙwalwar da tunanin gaba ɗaya. Malam, kaga kujerar mulki, kaga kujerar nan, kaga ka ta mulki, wallahi malam, kawai kada Allah ya kai ka ita. Idan Allah ya kai ka ita, za ka yi mamaki da yawa wani abin da yake faruwa ma a ƙasar ba za ka sani ba. Kai, a gidanka wallahi idan shagulgula suka yi maka yawa, za a yi ta aikata wasu abubuwa a gidanka, wallahi baka da labari. A gidanka za a iya ɓoye maka wani abu, a ƙi a gaya maka shi. A masallaci kana liman, billahi azim, in ba a yi maka uzuri ba, sai an zo ana zagin ka, ana sukan ka, ana cewa kaza, kuma ba a san nauyin da yake kanka ba, a sani ba, ba a sani ba, ba a sani ba. Ballantana wanda zai shugabanci ƙasa ko wanda zai shugabanci kaza, mutanen da lokacin matansu ba su da shi. Lokaci fa na matar mutum fa, matar mutum, matarsa, ba wai shugaban ƙasa ko waye ko gwamna ko na kwaman ɗan kasuwa ma mai zurubtu da zirga-zirga. Akwai waɗanda wallahi malam da ƙyar matansu suke ganin su. Akwai yaron da yake ɗan wani basarake ne, wani babban sarki a ƙasar nan, yake gaya mun. Na ce masa, kai wai kuna samu ku gana ku da babanku illa mai kuna? Ya ce wu, ya ce ina, ya ce ai malam, ko mu 'ya'yansa in za mu gan shi sai mun cike fam. Ya ce ba ma shi ba ma mu ba, matansa, duk matar da ba ita take da girki ba, ba lallai ta iya ganin shi ba. Ya ce kuma ko mai girkin sai in ya ba da lokaci da dama ita za ta zo ta same shi. Ya ce wallahi malam, ubana ne shi ya haife ni, amma wallahi kuɗin makaranta sai dai na je wajen wani in gaya masa, wani ne yake zuwa yake sakatarensa ko wani ma'aikacinsa. Ya ce in ba da lafiya, bai san ba da lafiya ba, sai dai a ce ai wani a cikin yaran ka ba, to Allah ba shi lafiya, a kai shi asibiti. Ya ce wallahi nakan kwashe sai ne wata ba mu haɗu ba, sai dai in je fada ni ma in tsuguna ne gaisuwa, yana riƙe da amawalinsa, ba zai nuna ma shi ɗana ba ne, sai ya ɗaga kai kawai. Wannan fa ubanka ne da ya haife ka yake sarauta, ya gagare haɗu da kai. Me yasa? Dole ka bashi uzuri saboda nauyi na shugabanci da jagoranci. Abokinka kuna tare yau da gobe da shi, kuna gaisawa, kuna hira, kuna komai, wallahi ana ɗora shi akan wata kujera zaka neme shi ka rasa. Kana gani za ka yi ta kiransa a waya ba zai ɗauka ba, ba wai baya son ka bane, ba lokacin ne. Amma yawanci shi wanda yake kallon ƙwallo na waje ya fi ɗan cikin ƙwallo iya ƙwallo. Ku lura da wannan. 'Yan kallo kaga banza da oya take it, oya go, yana waje zai yana ta tsalle ba, amma bai san yadda ƙugu yake jin zafi da kafa yadda take ɗaukan zafi ana gudun nan ba. In ya ga ɗan bala yana gudu, gani yake wasa ne, ka dage ka iso shi ko an ka bashi daga nan zuwa can ba inda zai iya zuwa. Wannan haka yake. To haka tsarin shugabanci yake. Mu ɗinnan da muke waje, billahi azimu, gani muke ba iya ba. Kuma hatta fa malamai masu wa'azin, mu ma dan muka sha abin da muka sha, muka tashi muka yi ta ihu da gobara da bala'i wani lokacin, wallahi malam, mutum dan toshewa yake, ya dan girgije kaɗan. Amma wallahi malam, masu mulkin nan akwai dole sai ka ba su uzuri akan wani abu. Na sani akwai shakiyanci, na sani akwai shaidanu, na sani akwai marasa kirki, akwai azzalumai, duk akwai. Amma kuma dole ne mu ba da uzuri ga duk wanda yake shugaba ne, yake jagoranci. Ba cewa ne abin da suka yi ba daidai ba, daidai ne. Ba cewa ne kuma duk abin da suke yi a haka a ci gaba da tafiya haka ba, a'a. Amma ka gane, duk lokacin da Allah ya ɗora maka nauyin mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, wallahi sai ka bashi uzuri. Yanzu manzon Allah ai shine yafi kowa adalci ko? Wata rana ya zo ya yi rabo, da ya raba, a wurin da ya raba a masallacin, a gefe wani yana zaune, sai ce wannan hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon da aka yi wallahi zalunci aka yi. A masallacin fa, iya fa zaune fa a gefen fa amudi fa, sai wani sahabi ya ce wallahi sai na gaya masa, wallahi annabin zaka ce bai yi adalci ba. Kuma aka zo aka gaya annabi, ya ce eh, ya ce duk abin da Allah ya bani na baku, iya abin da zan iya yi kenan.
Yace irin wannan mutumin za ku rinka ganin sa ku rena sallar ku, idan yana sallah sai ku ɗauka yafi ku tsoron Allah. Irin wannan mutumin in yana karanta Qur'ani sai kun rena kanku yafi ku iya karanta Qur'ani. Yace amma wallahi dan wuta ne, kuma za a samu a tsatsansa masu kaza, masu kaza, masu mummuna addu'a yayi mashi. Da haka ya kamata yan uwa mu zamanto masu ɗaukan uzuri wa kawukanmu da abokananmu. In ka ba mutum uzuri, idan uzurin ya kau, to ɗauki mataki da hukunci akan shi. Kuma shugabanni, jagorori, dole ne ku rinka ba da uzuri wa talakawa saboda wahalar da suke ciki da matsi da suke ciki. An matse su, matsin yayi yawa. Dole in mutum ya sha wahala ya kuka. Ya za ka matse mutum ka hana shi ya kuka? Ba zai yi ba, dole ne sai ya yi kuka. Da haka da za mu rinka amfani da bayar da uzuri da hanzari, to da za mu rage da yawa daga cikin matsalolin da ke tsakaninmu. Kuna tare da ni? Hadisin yana nuna mana cewa waɗanda suka je suka yi jihadi saboda Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun fi waɗanda suka zauna ba su je ba. Amma wanda ya zauna bai je ba, in yana da kyakkyawan niyya, Allah zai ba shi lada irin na wanda ya je ainihin wato a jihadi. Sannan ulud darar, makafo, mara lafiya, gurgu, kuturu, mai larura, mai tafiya, yana da uzuri a shari'a. Yanzu sallar juma'a wajibi ce. Duk mutumin da ya jera sati 3 bai je juma'a ba, ana sa shi a layin munafukai, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko yana so ko baya so. Amma yau da zaka jera wata guda kana yin tafiya, kana yin tafiya, in baka samu sallar juma'a ba, ba wanda zai zarge kai cewa ka duba munafiki ya ƙi yin sallar juma'a sau uku. A'a, me yasa za a baka uzuri? Saboda kai musafir ne, kai matafiyi ne. Haka ne ko baka ba ne? Sallar jam'i dole ne a zo a yi sallar jam'i. Amma mutumin da yake yana kan hanya, yana tafiye-tafiye, shi ƙasar zai je ta yi, zai rage sallah ne ya mai da ita raka'a biyu. Kaga yana da uzuri. Inda zai wata yana sama ko yana ruwa ko yana yawo, ya je can ya je can, in ba a gan shi a masallaci ba, yana da uzuri. Saboda me? Musafir ne, matafiyi ne. Da haka ku rinka ba da uzuri. Kuma lalle masu uzuri a shari'a Allah yana karɓan uzurinsu. Kuma bayan shi uzurin, idan akwai niyya mai kyau, to fa abin da ya kubuce maka kana da shi. Hadisi ya zo ingantacce cewa wanda isa ba yana yin ƙiyamun laili, yana sallar dare, sai wani uzuri ko tafiya ko rashin lafiya ko makara ko ya ci abinci ya cika cikinsa, ranar bai samu tashi ba, sai dai je ana salatu khairun minan naumi, Allah zai rubuta masa ladan yana sallar darensa. Saboda me? Ya saba yana yi. Allah ba mu ikon ganewa. Duk wanda niyyarsa ta yi kyau cikin ashabul azar, to daidai yake da wanda ya yi ibada mai kyau. Wannan hadisin yana nuna mana faɗin rahamar Ubangiji, kuma Allah mai tausayi ne, kuma Allah mai jin ƙai ne, kuma addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Babu wani addinin zaka samu wannan bonus na in ba addinin Musulunci ba. Kuma dukkan ƙawa'id da hukunce-hukunce, babu ainihin wato hukunce-hukunce da ƙawa'id da suka yi daidai da na Musulunci. Wa an Abi Yazid Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyuna, qala: kana Abi Yazid akhraja dananira يتصدق بها، فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 291, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya yi sharhin sa a cikin Fathul Bari. Abi Yazid Ma'an ibn Yazid, kun gani? Abi Yazid Ma'an ibn Yazid, babansa ne Yazidun, amma da ya haifi ɗa sai ya sa masa suna Yazidu. Kamar sunan babanka Ibrahim, sai ka haifi ɗan fari sai ka ce mai Ibrahim, sai a rinka ce da kai Abu Ibrahim, Ibnu Ibrahim, Abu Ibrahim. Kai ɗan Ibrahim ne kuma baban Ibrahim ne, duk ka iya ɗauka. Shine Yazid Ibnu Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas, ya ce shi da babansa da kakan dukkansu sahabbai ne gabaki ɗaya. Da Ma'an ɗin da Yazidun da Akhnas ɗin duk sahabbai ne. Ka duba wani baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kai sahabi, babanka sahabi, kakanka ma sahabi. Yace kana Abi Yazidu, babana Yazidu. Wannan yana nuna cewa ba laifi mutum idan ya zo ba da labari ya faɗi sunan mahaifin shi don a gane. In ka ce babana, in ka ga ba za a gane ba, babana Usman, babana Malam Ibrahim, babana Malam Musa, baya cikin rashin ladabi tun da ababi ne na bayani.
Akhraja dananira yatasaddaqu biha, wata rana ya fitar da yan dinaransa yana bayar da sadaka. Wannan yana nuna ashe hatta sahabbai da Allah ya ce yan aljanna ne, to su kansu ba sa wasa, suna ba da sadaka. Kai kuma kana nan kana jira sai dai a baka. Ka san akwai mutane da shi dai shi a bashi, shi dai ya ba da sadaka, a yana dai jira a bashi. Kai za ka tsaya kullum a rayuwarka sai dai a baka, kai ma ba za ka kwatanta ba wata rana. Ka manta annabi yana cewa al-yadul ulya, hannun sama, khairun min yadi sufla, ya fi hannun ƙasa. Kalli zan bayar, duba wannan hannun yana ƙasa, wannan yana sama. Dole in dai ka ɗauka ka bayar, wallahi wanda zai karɓa sai dai ya ƙasa. Da zai taɓa yiwuwa ka ɗauki kuɗi ka ba mutum saboda girman kai sai ya haka ya sama, ba zai yiwuwa. Kenan wannan yana nuna wanda ya baka yana sama da kai. Wannan yana nuna falalar mai bayarwa akan mai karɓa. Da ka zo kana karɓa kullum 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 kullum, kai ma yi ƙoƙari ko a tuwon gidanka ne ɗebi ka ba wani kai ma, ko a naira 200 aljihunka ne ɗauki 50 ka ba wani kai ma. Yau a tarihi a rubuta kai ma ka taɓa ba wani. Amma kana zaune kullum sai dai a baka, a'a. Ya ce to sahabi ne kuma gashi ya zo yana sadaka. Jama'a, wannan faɗan aljanna ne. Tun kafin ya bar duniya ya san shi ɗan aljanna ne, amma duk da haka bai hana shi ya yi ta aiki tuƙuru da zai samu gidan aljanna ba. Shine sadaka. Daga cikin abubuwan da ake samun shiga aljanna akwai sadaka, bayar da taimako, tallafawa wanda yake gajiyayye. Zan yi ƙarin bayani daga baya insha Allah. Ya ce babana yana zuwa fa wada'aha inda rajulin fil masjidi, kawai sai ya je ya miƙa wannan sadaka ya bayar da ita a wajen wani mutum a cikin masallaci. A wani masallacin? Masallacin Annabi. Ashe ana ba da taimako a masallaci, ashe ana ba da sadaka a masallaci. Ashe kana iya ganin wani miskini mabukaci kuna sallah da shi, ba sai ya roƙe ka ba. Ka ga rigarsa ba ta da kyau, wanko rigar ka wata ran kun idar da sallah a leda ka ce wane ji mana, miƙa masa. Yana cikin ni'ima a rayuwa ka yi wa mutum sadaka riga, ya zo ya sallah da ita ka samu lada, ya sallah duk radda ya sa ta sai ya tuna ka. Kaga wane yana cikin al'amarin yunwa a tattare da shi, yana ta birgima, ɗauki wani abu ka bashi. Wataƙila gidansa ba abinci, taimake shi, ka ce je ka sai kwanan shinkafa, musamman irin wannan hali da ake ciki na matsi. To sahabbai ma dai wanda yan aljanna ne, Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su, amma kaga sadaka suke suna neman lada. Yace faji'tu fa akhadtu, ya ce da na ga babana ne ya ba da ita, kawai sai na zo na ɗauke sadakar, na karɓe ta. Fa akhadtuha fa ataituhu biha, sai ya ɗauke sadakar sai ya koma gida ya kai wa mahaifinsa, ya ce sadakar da ka bayar ni ne na karɓe ta, ma'ana ina so in nuna ma ya baba ni ma ina buƙata. To fa faƙala, sai baban ya ce wallahi ma iyaka arattu, ya ce wa ɗan wallahi ka je ka karɓi sadakar da ni niyyata ba kai ne niyya ba, ni ba kai ne ce zan bawa ba, ba ɗana ne ce zan ba da sadakar nan ba. Ha, yaro ya shiga damuwa, ya shiga ɓacin rai. Amma fa kar ka manta bai mai da sadakar nan ba, saboda lamari na kuɗi malam in sun shiga hannu sai abin da Allah ya yi. Tun a wancan lokacin ya maka da haka kuɗi kar ka kuskura ka bari su fita. Shi yasa lissafi mai kyau yana da kyau. To haka din ne dai a dai duba a gani, to bari mu gani, to bari in gani, zuwa gobe zan tura ma. Kafin goben ka ƙara tunani, ba mamaki akwai wani abu da zai iya faruwa. In ka kuskura ka sake suka fita, to ba lalle su dawo ba. Wannan ka'ida ce, sunnar kuɗi ne a duk duniya kuwa. In dai kuɗi sun fita, dawowansu ba ƙaramin wahala ba ne. Kamar yadda ka san in dai ka yadda ka tatsi nono, in dai nono ya rigo ya fita daga hantsar dabba, to me da wannan nonon ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Sai dai a saka allura a zura a bakin nonon a daɗa fetsa shi, shi ma ba lalle ya iya wucewa ba. To duk wanda zai sake kuɗi ko a kasuwanci ko a mu'amala, ba rowa nake koya maka ko mummuko da wayo ba, ka bi a hankali, ka tsaya ka lissafa sosai. Wani mutum an je banki irin zai ba da kuɗi canji haka, dala ne haka aka canja, ya sa a inji ya irga ya irga, ya tsaya ya kalli mutum ya ga yawan kuɗin nan, ya daɗa kowa dai, ya sa hannu da yawo haka, a far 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 far, ya irga. Mutumi da yana tsaye ya daɗa ɗauka, ya daɗa sawa injin nan, sai da ya danna shi sau uku yana irgawa a hannunsa ma sau uku. Dan me? In ya kuskura dala 100 ta subuce a kuskuren irge, su wannan kamfanin ba su da asara, su ba san asara ba. Kamar wasu gidajen mai ne, duk mai danna man da ya kuskura aka ba shi 10,000 ya tura man 11,200, To ba ruwan manajan banki da wai an yi kuskuren danna abin, a'a, kawai lissafi za a yi, kai za ka biya. Da yawa akwai wanda masu ɗura man nan, wallahi in wani ya zo albashinsa sai ga bai fi ya tashi da 1,300 ba, saboda wawa ne, bai iya danna man ba, in ya zo wucewa yake yi. Ina fata, to akwai wanda ba su yarda da asara ba. Ina fata ana fahimta. To don haka shi baban ya rantse ya ce ni wallahi ba kai na niyya ba. Ɗan sai ya ɗauke shi ya kai shi ƙara wurin Annabi, ya ce ya rasu, kaga kaga abin da ya faru, babana ya je ya ba da sadaka, ni kuma na je na ɗauke ta, kuma na zo ya ce wai shi ba ni yayi niyya ba. Kawai sai manzon Allah ya kashe wannan hukunci, ya ce laka ma nawaita ya Yazidu, ya Yazidu baban Ma'anu kenan, ai niyyar da kai na ba da sadaka ga wane so kake Allah ya karɓa ko, to niyyar ka Allah ya karɓa, niyyar Allah ya damu, ba wai waye ya karɓa sadakar ba. Walaka ma akhasta ya Ma'anu, kai kuma Ma'anu abin da ka je tun da dai sadaka ta faɗa hannunka, wancan ya je yayi abin da ya ka karɓa, to shikenan sadaka ta zama taka. Rawahul Bukhari. A nan gurin me yasa Imamu Nawawi ya kawo wannan hadisin? Dan ya nuna mana innamal a'malu binniyati. Zai iya yiwa da a ce ina da kuɗi na baku miliyan 100, na ce ga ta nan aje a raba wa ɗaliban jami'a, mai rabon sai ya kuskure sai ya tafi can ya je tara marayu a can ƙofar sarki, ya tara su ya ba su. In zo ta faɗa ni ga wanda na ce a bawa, ya za a je a a'a, ni niyyata da na bayar na ce a raba ɗin nan Allah ya karɓa, ladana zai bani, ba ruwan Allah da waye aka bawa, wanda aka bawa bai zai tauye maka ha wato ainihin ladanka ba. Yanzu kun ga wannan shi a sansa ba ɗansa ya yi niyya ya ba da sadakar ba, kuma gaskiya galiban ma ba a fiye bawa ‘ya'ya sadaka ba, yawanci sai ga mutum ya fi hidima a waje amma na gida baya yi musu. To shi wannan yaron ina ga shi wannan bawan Allah shi Ma'anu yana ga cewa shi ma fa yana da buƙata, da haka baban dole ya haƙura. To a nan wani ya mun fatawa ya ce akar makalla, na ce na'am, babana ne ya bani zakka in je raba 100,000 kaza, kuma magana ta Allah malam ni fa zakkan nan ban fa kai ta ba gaskiya ni, saboda wallahi malam ni ma mabukaci ne. To kar wani fa ya je ya ɗauki wannan hadisin ya kama ya je ta makale kuɗi idan an ɗauka an bashi, ba sata ake koya mutane ba. Yanzu ana magana ne da shiwa shi wanda i bayar ladansa yana nan, ba abin da ya taɓa ladan shi. Ina fatan kana fahimta. To yanzu wancan yaron da ya je ci zakkan nan ya za yi? To sai ka duba ka ga shin ya halatta uba ya ba wa ɗansa zakka? A'a, bai halatta uba ya ba wa ɗansa zakka ba, tunda ɗansa shi yake ɗaukan nauyinsa yake kula da shi. To a nan sai ka ce wa yaron ai wannan zakkar da ka ci baka cancanta ka ci ta ba, saboda me? Ai kai a ƙarƙashinsa kake, kuma shi yake kulawa da kai, da cinka da shanka da makarantarka da motar hawanka da komai shi yake maka. Da ka mayar wa mai kuɗi kuɗin shi. Ina fata ana fahimta. To amma magana ta Allah ya kamata a yi wani abu wanda yake mai kyau ne. Da yawa daga cikin mutane akwai mutane kurama'u, mutane masu karamci, masu mutunci, masu kima, suna taimakon mutane amma a waje. Kuma ita ka'idar sadaka jama'a, manzo Allah ce khairu sadaka an zahri ghinan, mafi alherin sadakar da Allah yake so ita ce wanda aka wadatar da iyali sannan aka fitar da ita. Yanzu misali, ba wai imani ne kai tsaye ba, mutum iyalin suna cikin yunwa ba su ci ba ba su sha ba, ya hana su wanda ciyar da su ya zama masa dole sai don neman wani abun ko na duniya ko na Allah ya je ɗauka ya ba wani. Alhali wanda Allah ya wajabta maka ciyar 'ya'yanka da matanka baka ciyar da su ba. Wannan ta sa za ka ga wasu 'ya'yan masu kuɗin suna satar kuɗin iyayensu ko suna ɗiban kuɗin shago. Ɗan ƙaramin abu da ya kamata yaro yana mu'amala da kuɗi, ya za ka sa yaro yana harkar yana maka mu'amalar miliyan 100, 200, 300, miliyan 1000, ɗanka ya je ya kai kasuwa ya yi kaza ya kaza, amma babur ɗin da zai hau ya je kasuwa ba za ka iya saya mai ba. Riga da zai saya ta mutunci yana ko da kuɗin ba nasa ba ne, amma yana ganin gittawan wannan kuɗi, kuma yana juya maka manya-manyan kuɗi, amma ka kasa taimakon shi ka ɗan ɗaga mai daraja. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi.
Shi za ga ko a gwamnati wanda yake aiki a wurin kuɗi, to za ga yana samun kuɗi da yawa. Ko masinja ne da yake aiki a Central Bank, za ga albashinsa yana da kyau. Ba mamaki wani lecturer ma bai fi shi ba, saboda me? Yana wurin kuɗi. Da haka ku waɗanda kuke da wadata, ku taimaka mutane. Yanzu kamar masu mulki, ai mai mulki yana cin moriyar mulkinsa, yana kaza, yana kaza, amma kuma a ce na ƙasa da shi yana cikin yunwa da talauci. Kaga bafade yana mugun roƙo, sai ya yi kiɗa, ya yi waƙa a bashi kuɗi, alhali mai gidanka yana iya alfarmar miliyan 100. Ya kamata a rinƙa yi musu welfare lokaci bayan lokaci, su saka riguna masu kyau, saboda suna gindin maganin. Amma a ce mutum yana wurin da yake wurin ni'ima ne, amma ba wani abu da zaka ƙaru da shi, ai bai yi ba. Ba a son mutum ya zama inuwar giginya, na nesa kashaki. Malaman hadisi suka ce wannan din ma wata tarbiyya ce annabi yayi a cikin nan a ɓoye, cewa duk da ɗan ya karɓi sadakar kuma uban bai yi niyyarsa ba, to ya cancanta shi ma ya karɓa, ai yana da buƙata ne, shi yasa annabi ya tabbatar masa da abin da ya karɓa. Sai ka kula kai ma. Daga cikin abubuwan da hadisin yake nuna mana, ainihin wato a ba laifi idan mutum Allah ya masa wata baiwa ya faɗa. Wannan bawan Allah yana bayani akan ni'imar da Allah ya wa baban shi, cewa Allah ya ba wa babansa wadata kuma har ya je yana ba da sadaka. Ba laifi ba ne in mutum Allah ya masa wata ni'ima ya faɗa, min babi tahadduth bi ni'matillah, wajen bayanin ni'imar da Allah ya maka, alhamdulillah, wannan ba riya ba ne. Sannan kuma ba laifi mutum ya wakilta wani a wajen raba zakka ko sadaka. Yanzu wannan ɗin ai a riwaya aka ce shi baban Ma'an ɗin ai bawa mutumin ya ce ka raba. To sai ɗan ya ga cewa to ya babana zai ba wani ya raba, ni gani. To kenan ya halatta ka bawa wani kuɗi ya raba, musamman sadaka ta sirri wacce take sadaka ta ɗaɗɗau'i wanda ana so a ɓoye ta. Yanzu masu kuɗi attajirai, akwai wanda ba zai iya mubasharar haɗuwa da talaka kai tsaye ya bashi kuɗi ba. Idan kaga za a iya tayar maka hayaniya da damun ka, samu wani cikin yaranka amintacce: wani zo da Allah, ga list mutum 100, je ka raba musu naira dubu goma goma. Wane ga miliyan 2, ka duba waɗanda suke da buƙata wanda ka sani kana da alaka da su na kusa ko na nesa, je ka raba musu sadaka saboda Allah. Wane ga tirela guda ta buhun shinkafa, buhun shinkafa, je ka raba. Wannan ya juzu taukilu fi sadaqati, ya halatta ka wakilta wani a wajen bayar da sadaka. Ba wai dole dole mutum da kansa sai ya bayar ba. Kana cikin mota kana so ka ba wani misaki sadaka, ga can sai ka ba wa yaron ka ce kaga wancan mutumin, je ka yi ma 5,000, je ka yi masa. Wannan ba laifi ba ne, ya halatta a shari'a. Kuma ba cewa aka in shi ya bayar shi ne yake da ladan ba, a dan aike ne, yana da ladan aikensa, kai kuma kana da ladan sadaka da ka bayar. Sannan kuma a ba laifi ba ne idan ɗa ya kai ubansa ƙara yayin da uban ya masa ba daidai ba. A yi haƙuri a fahimce ni, kar a yanke wannan maganar. Yawwa, abin da nake nufi a nan, dole mu faɗa ai. Yanzu ku yi tsakaninku da Allah, da ku da ni da ku muka karanta hadisin. Yanzu shi Ma'anu dan Allah ba ƙarar babansa ya kai ba? Babansa ya ce wallahi ba kai ne niyya ba. Yaron tun da ya ga akwai na gaba sai me ya tafi gurin annabi ya ce kaga abin da babana yi. Kuma Allah da ikonsa ya sa annabi ya ba wa ɗan gaskiya. Shi ma uban ya ce je ka da ladanka, amma abin da ɗanka ya karɓa ya yi daidai. Malaman fiqihu a wajen sharhin hadisin suka ce ya halatta idan ɗa ya ga uba ya shige masa ko zai riƙe masa wani abu nasa ko ya matsanta masa ko wani abu makamancin wannan, ya kai shi wajen baban shi ko ya kai shi wajen mahaifiyar shi ko ya kai shi wajen malaminsa ko ya kai shi wajen abokinsa, ba ta niyyar zagi ko cin mutunci ko ɓatanci ba. Mahaifina ya mun kaza, ina so dan Allah a matsayin ku na abokanansa ku taimaka ku duba mun sha'ani. Yanzu misali, wata baiwar Allah ta kai munzalin aure, Allah ya bata manemin aure, manema ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk wanda ya zo sai uban ya ce kai kar ka sake zuwa gidana, zan ci mutuncinka. Gobe in wani ya zo sai ta ce je ka wajen babana, uban sai ya kora. Daga baya uban ya kira yarinya ya ce ke in kika sake turo mun wani da sunan ya zo neman ki da aure sai na ci mutuncinki da ke da shi gaba ɗaya. Yarinya ta je ta yi kuka ta gaya wa uwarta, ta ce mama akwai ƙawata wance da wance da wance da yayyen ƙawata sun girma sun kai shekara kusan 40, lokacin da samari suka zo musu su yi aure suka ƙi su yi wannan auren.
Haka kurin uban ya sa wani ra'ayi da wani niyya, har yanzu gashi suna neman su yi auren, ba su yi auren ba. To ni ba na son in kai wannan munzalin. A gaya wa babana ni aure nake so. Karatu take yanzu, tana jami'a, ta ce ina level 300 ne. Ya ci gaba da nema yana hidima shekara guda, ina gama graduating ɗina amin aure na baba akai ne. Ya ce ba za ki ba sai kin yi master degree. A yi haƙuri ba, ka san a gida muke a nan gurin. Wallahi duk wanda yarsa ta nuna tana son ta yi aure, in yar ta nuna tana son ta yi aure, to ka saita mata rayuwarta, ka taimake ta, ka ba ta shawara. In ta dage auren take so, to wallahi ka je ka yi mata auren nan. In ba haka ba za ta je ta yi na haram a waje. Haka yaron da ya fito yana da hali, yana da iko, yana da aikinsa, yana da sana'arsa, ya ce aure yake so, ka masa aure, ka sallame shi, je ka can, lakum dinukum waliyadi. Tunda ba kai zaka ciyar da shi ba, yana kuma da aikinsa. Ah, yaro ne kai ba kai ba. A'a, a harkar sha'awa da buƙatar mace ba wani magana yarinta. Ba mamaki yana cikin wani yanayin da in ka hana shi ya je ya auren nan zai iya zuwa ya fasadi. Wani yaro ya taba gaya babansa, ya ce ato in ka hana ni na ya aure yanzu ba zan yi ba, amma ba za ka hana ni na yi zina ba ai. Ya ce lokacin da zan je na yi ba ka sani ba wallahi baba. Ƙarara ya gaya uban, ya ce ashe mara kunya ne kai, baka da kunya. Ya ce to ai baba gaskiya ne, na san kana da hakki ka hana ni, amma ni wallahi ina cikin wani yanayi. To karfa wani yana dan jami'a yana nan yana fama da garin kwaki ya je ya rikice ya ce babansa wai yana cikin yanayi. Ba da ku nake ba, wannan karatun ba da ɗaliban jami'a, ba da ku nake ba. Yawa, na cire ku gaba ɗaya a ciki, kar ku je ku yanko mana ruwa. To ai gaskiya ne. Yawa, abin yana buƙatar ƙarin bayani. Kaji na ce sai in kana da aiki, kana da sana'a, ke ma ɗin ki nutsu, sai in ba kin zo da mutumin banza ba. Dan akwai wanda ta ɗauko mutumin banza ta ce sai shi, uban ya ce kuma sai dai ina kabari ba za ki aure ba, in dai wannan mutumin ne ba za ki aure shi ba, ki nemo wani ba shi ba. To yanzu 'ya'yan mata su suke yi wa iyayensu auren dole. Yanzu ana cewa kada a yi wa yara auren dole, to amma 'ya'yan suna yi maka auren dole. Yau in Allah ya jarrabe kana da yarinya budurwa, ta je ta kawo maka wani ta makare, wallahi azimu in ba sa'a ba sai ta daga ka sama ta buga ka, sai ta ka da kai ta aure shi. Tilas suke su bi ta abokananka su ta maka kuka, su ce su in ba su ba kaza. Mace tana iya bin namiji ko ina ta ce in ba shi ba sai dai ta mutu. To yau mata suna yi wa maza iyayensu auren dole. Kuma ku ji tsoron Allah, ku daina ba kuma ana wato a rage credit da darajar iyaye ba ne ba. So amma a nan wannan ana so a nuna mana shi ma ɗa yana da haƙƙi a shari'a, uba ma yana da haƙƙi a ainihin shari'a. Akwai wacce aka yi mata aure na dole, ubanta ya aurar da ita dole a lokacin Annabi ne. Sai ta tashi ta tafi gurin manzo Allah, ce ya Rasulullah, dan Allah mata kam suna da haƙƙi ne ko ba su da shi wajen zaɓen wa za su aura? Annabi ya ce a ƙwarai ko kina da haƙƙi ki zaɓi wanda kike so, kamar yadda shi ma namiji zai zaɓi wanda yake so. Sai ta ce to na zo ne don in sanar da kai mahaifina ya aurar da ni ga wanda ba na so, kuma na zo ne in bincika in tabbatar shin mu mata mu ma muna da haƙƙi ne a shari'a ko ba mu da shi. Suna da shi, ba kamar yadda muke tunani ba da yawa sai mutum da an yi magana ai mace ce, ka dalla maganan mata, ka dalla kaza. A'a, suna da haƙƙi su ma. Ko mutum ya auri mace ta mata azaba, ya hana ta ci na kirki, ya hana ta sutura. Wallahi ko yau ɗin nan, yau da littafin nan a gabana ina karantawa, wata mata ta zo ta ce tsakanina da mai gidana shekara 20 da wani abu, wallahi malam bai taɓa ɗinka min zani ko atamfa ko gyale ba. Ta ce wallahi Allah mai iko malam, ban san zan yi wannan bayanin ba. Abinda ta tambaye ta ce wai malam ni mu kan mata muna da hakki ne mazan mu su yi ba mu hakkin mu na sutura da ci da shayarwa ko babu? Na ce akwai mana. Ta ce to wallahi yau shekara 20 da wani abu yata budurwa take yanzu tana jami'a, wallahi mijina bai taɓa siya mun atamfa ba, amma ban san iya adadin rigunan da shaddodin da yake yankawa yana sakawa ba. Za ka yi mamaki in dai malam Bahaushe ne, yawanci ba a fiye ba. Wani ta zo tana magana ke in ji da 'ya'yanki ko in ji da ke, sai ta haƙura ta ce a yi wa 'ya'yan, amma fa kar ka manta shi kuma zai yi wa nasa, zai yi wa kanshi, zai yi wa 'yan matansa a waje. Akwai wanda ba zai yi wa matarsa ta sunna ba zanin aure, zanin suna, zanin haihuwa, zanin sallah.
Amma yana da 'yan matan da su suke zuwa su zaɓi irin atamfar da suke so kuma ya sai musu. Wannan adalci ne? Ba daidai ba ne, kuskure ne. To hadisi yana nuna mana haka mai da malamai suke gaya mana. Sannan kuma ba laifi daf'u sadaqati tatawwu lil furu'a, ka ba da sadaka ta tatawu'i ka ba wasu a can nesa ka babbayar. Yanzu wannan sadakar da wannan dattijo sahabi ya bayar, ai kaga ai bai ma san waye da waye da waye zai ɗauka ba, kuma ba babansa ba, ba ƙaninsa ba, ba ikanmu matarsa ba, ba yayan matarsa ba, kaza ba, wasu ne a gefe. Kenan ya halatta mutum ya zo ba da sadaka wani lokacin ya kai ta nesa, ya ba wanda bai sani ba ma ya amfana da shi. Sannan kuma duk wanda ya yi niyya ya bayar da wani abu, to wannan abin da ya yi niyyar yana nan baya canjawa. Ka ɗauki kuɗi ka ba su gina masallaci, sai ka ji can an juya, ashe ma an je an gina gidan marayu ne, ba komai, ladanka yana nan, ai duka aikin alheri aka yi. Ka ba shi kuɗi ya tafi ya je aikin hajji, dan wani an ba shi kuɗi ya je aikin hajji sai ce yau ni ina zuwa, ina ni ina hajji, ya je ya yi cefanansa da masara da buhunan shinkafansa da komai ya zube, ya ce ga hajji na tukunna. Kawai sai shekara ta zo sai mai gida sai ga bai je ba, ya ce kaga wannan mutumin bai da mutunci, kujera na bashi da kuɗin kujera. Aka yi mai magana ce wallahi ba zan iya fita in bar iyalina ba, ba da ƙwayar shinkafa ko ɗaya, ni na san hajji ba dole ba ne a kaina. Da haka wannan kuɗi da aka bani da in tafi ina labbaika Allahumma labbaika, iyalina suna wayyo Allah wayyo Allah, ya ce wallahi gwanda in sai musu abinci. Yace na sai abinci na mai kyau na ɗan ƙara jari a kasuwa, baɗi in Allah ya kawo na biya wa kaina. To yanzu wannan kaga wanda ya biya masa bai kamata ya faɗa ya nuna damuwa ba zan sake taimakon ka ba. In kana so kada ya sai da kujerar, karɓi fasfot ɗinsa ka je ka masa komai da komai. Ranar da zai tafi kwana 2 3 ka ce ga 500,000 je ka yi wa iyalinka cefane, zo kai kuma ga dala 3,000 tafi maza ka je airport ɗauki jakar ka maza ka tafi aikin hajji. Kaga ka biya masa kuɗin da zai biya iyali, sannan kuma ka ba shi kuɗi masu kauri a aljihunsa. Amma mutum ya zo ya ba kujerar Maka kawai ya tafi ya barka, turin je ka mutu, ko ɗan guzuri ma bai zai baka ba. Ai kaga bai yi ba, ai ba zan ce bai yi ba, Allah saka da alheri, amma dai tsakani da Allah akwai damuwa. Allah kuwa wallahi duk wanda ya baka kujerar Makka a yau, kai ba kujerar Makka ba, ko ta umra ya baka, ya ce ka je ka yi umra sati 2, bai haɗa maka da yan 200,000 300,000 da za ka yi cefane a gidanka ba. Allah nake gaya maka aikin lada ne, amma fa za ka tafi wallahi kana tunanin iyalinka. Dan wani duk ran da ya tsallaka ya bar gidansa kwana 1 2, wallahi al'azimu ba za a ci ba. To ya zai kuɗin umarar zai ɗauka ba su ci? Da haka masu yin taimako ku rinka fikihu, ku rinka tunani, wani zo na ma kaza, to ga kuma kaza ka bar wa iyali. Wani zo zan aike ka, zo ka je Lagos ka je ka sayo mun wani kaya, ka je ka karɓo mun, ka taro mun wata mota ta. To zai tafi zai kwana 3 4, ajiye mai 50,000 ce ba, je ka yi cefane wa iyalinka, sai ya tafi da ƙarfin gwiwa. In ba haka ba, cikin kuɗin da ka bashi ya je hidimar, a ciki zai ɗebi wanda zai bar wa iyali, kuma wallahi ba haram yayi ba. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mana afuwa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.